Mun san malaman da ake yabo, mun san wanda ba a yabo. Musamman da kai na Baucin nan da ya sunan kare Abul Fatai ne ko menene waye dai, dan Tijjaniyar nan ne, da wancan na Hotoron dan Izala ne shi ma da waye, ga su nan ire-iren ku suna nan. Ka fito ka zagen ko ka gayan magana ko ka ce kaza ko ni ɗin banza, ba ni ka fara gayawa ba. In ka mai da raddi na zagi na, ka yi ka zagi wanda suka fi ni ijtihadi ma addinin Musulunci. Wani a ƙasa ya je yaɗa addinin Musulunci, wani a mota ya shiga garuruwa, wani a jaki, lokacin duk ba social media nan. To sai kai yau dan ka wayi gari kawai da ka tashi kan gadonka za ka yi, har ma in kai za ka iya editing. Ku ɗauko abin da ya kamata ku koya wa mutane mana. Mutanen nan mabiyanku da suke ta hayaniyan nan a TikTok ɗin nan, kun sani da yawansu ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala ba, ba su iya sallah ba, ba su iya azumi ba, ba su san zamantakewa aure ya take ba, ba su san zamantakewa tsakanin mutum da mutum ya take ba. Amma sai ku ɗauko wata matsala wacce a kabari ma ba za a tambayi mutum ba. Yanzu a kabari wa zai tambayi mutum magana wani malami ko shehi ko wani wali ko waye, wa zai tambaye ka abinda za a
Wani mataki da ake ɗauka a kan 'yan Najeriya a cikin Jamhuriyar Nijar ba ma jin daɗinsa. Wasu suna maganan cewa ai sakamakon waƙoƙin Rarara ne aka fara ɗaukan mataki, har ta kai ta kawo ana bigin wasu daga cikinmu. Wasu daga cikin 'yan Najeriya idan sun shiga Nijar ana kulle su. Ni da nake muku maganan nan, na rantse muku da Allah, akwai yaranmu guda uku wanda yanzu sun fi kwana 15 a kame a cikin Jamhuriyar Nijar, ba dan komai bane, a kawai dai sabida waƙoƙi da ake. So ni shawarar da nake badawa, idan mutum ya fito ya maka waƙa ya zage ka, sai ka mishi waƙa ka zage sa. Idan mutum ya zage shugaban ƙasanka, sai ka fito ka zage shugaban ƙasansa. Idan mutum ya sa ma hannu ya bige ka, sai ka sa mishi hannu ka bige sa. Abin da Allah ya ce kenan. Wannan shine adalci, inda Allah yana cewa in aka maka abu, idan kaga cewa ba za ka haƙura ba, to karama daidai da abin da aka maka. Idan ka wuce wannan kuma fa, ka saba wa Allah. So mu abin da muke magana shine muna kira ga mutanenmu na Jamhuriyar Nijar. Wallahi waɗanda ake kamawa a cikin Jamhuriyar Nijar, mafi yawancinsu wallahi suna da kyakkyawar alaka da Nijar. In dai mutum ya san yayi laifi wa Jamhuriyar Nijar, ba zai ma so masa kafarsa ba. Mu yanzu haka maganar da nake muku, akwai ƴan uwanmu da aka kama su. Mu muna ba da shawara, a bige wannan a dake wannan ba shi bane mafita. Idan mutum ya maka abin da baka ji daɗinsa ba, sai ka rama daidai da abin da ya maka. Amma ba wai aka ce maka ƙetara abin da Allah ya ce. Dukkan musulmai ne, kuma duk musuluncin muke. Duk wanda ka mishi magana zai ce Allah ya ce idan aka mun abu in rama. To Allah ya ce ka rama daidansa, amma in kai hakura kuma yafi alkhairi.
Ina munafukai, ina 'yan gulma, ina masharranta, ina masu shaidan zur, ina masu zama su ce wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma bacin duk ba su gani ba, ba su ji ba.